أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine yadda ake hada sabulun jalabi mai ƙarfin gaske kuma da warware sihiri. In dai harkokinka ya tsaya, harkokinka ya tsaya cek, ka kara samu ci gaba, ba samu ci gaba, harkoki ya dagule, dan Allah ka yi wannan sirrin, insha Allah harkokin zai warware kuma zaka ringa samun alkhairai sosai da yardan Allah. Wannan sabulun yana da matukan tasiri sosai. Na'am, amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah tabaraka wa ta'ala zaka iya tuntuɓa mu a kan namba wayan mu a kan tsaye, ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muka bincika game da taurari wato shine wani irin aiki ne ya fi dace da burjinka, ko wani irin sana'a ne ya fi dace da burjinka don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da abubuwan da burjinka yake so kuma da abin da baya so, domin wasu suna aikata abin da burjinsu baya so, shi yasa zaka ga sun daɗe suna sana'a ko suna aiki amma ba sa samun ci gaba saboda suna aikata abin da burjinsu baya so. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da ya shafi burjinka, abubuwan da hanyoyin da zaka bi don ka samu nasara a tsakanin kankanin lokaci, insha Allah za a yi maka bayani a cikin burjinka da yardan Allah. Amma kafin ka ce zaka tuntuɓe mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako, sai ka tabbatar ka san ranar haifuwarka, wato date of birth, ranar da aka haife ka da watan da shekaran, ko a miladiya ko a hijiriya. Idan ka san ɗaya daga cikin wannan, za ka iya tuntuɓa mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don jin ƙarin bayani akan yadda tsarin yake, insha Allah. Amma ina so a san cewa Allah shi kaɗai ne mafi sani game da al'amari bayinsa, kuma Allah hanyoyin da Allah ya horewa kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo muku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana samun sabulun kala uku. Za ka iya samun sabulun salo, sabulun Ghana da wani sabulu daban. Kuma in dai irin sabulu na turawa na kamfani kake suka yi amfani da shi, sai ka samu sabulu masu kamshi kala uku. Ina fata an gane, da shi ne ake yin wannan sirrin. Kada ka je ka sai sabulu kala ɗaya ko biyu ko kala ɗaya ko ka yi amfani da kala biyu. Ana so ka haɗa sabulai kala uku daban-daban, kala uku. Ina fata an gane. Idan ka samu wannan sabulun, sannan sai ka samu dodon koɗi. In dai baka san dodon koɗi ba, ka ga foton dodon koɗi yana bayan bidiyon namu. Idan ka samu dodon koɗi, amma mai rai, mai rai ake so ka samu. In dai namiji yake so ya aikata wannan sirrin, sai ka samu dodon koɗi guda tara. Guda tara za ka samu, manya-manya guda tara. Kuma in dai mace ce za ta aikata wannan sirrin, za ki samu dodon koɗi manya-manya guda bakwai. Ina fata an gane. Idan aka samu wannan dodon koɗi, sai ka samu gishiri, sai ka dinga zuba a bakin wannan dodon koɗin nan. Idan ka zuba, za ka ga wani ruwa zai dinga fitowa. Wannan ruwan sai ka dinga zuba shi a kan wannan sabulun da ka samu. Ina fata an gane. A kan wannan sabulun sai ka dinga zuba wannan ruwan a ciki. Haka za ka yi wa dukkan wannan dodon koɗi ɗin nan. Kana zuba masu abin nan gishirin nan, za ka ga ruwa, wani ruwa yana zuba. Wannan ruwan sai ka dinga zuba shi a kan sabulun nan. In dai wannan ruwan ya gama fitowa, ka gama zuba shi a kan sabulun, sai ka kwaɓa. Sannan wannan dodon koɗin sai ka zuba shi a cikin turmi, amma na ƙarfe, domin idan ka yi shi da turmi na Ice ba zai daku ba, ba zai daku yadda ake so ba. Sai ka samu turmi na ƙarfe, sannan sai ka zuba wannan dodon koɗi a ciki, sai ka yi ta kirɓa shi, kana ta ka dake shi sosai, dukkansu sai ya zama gari, dukkansu za ga ya zama, dukkansu ya koma laushi-laushin nan. Saboda in ka yi shi da tukunya ƙarfe ba zai gama niƙu ba, kuma idan za ka yi wanka da shi zai iya dinga karta maka jiki. Na'am, idan ka dake shi sosai a cikin turmin ƙarfe ya doku, dukkansu ya zamo ya yi laushi inda babu wani alama abin da zai karta mutum a jiki. Sannan sai ka zuba shi a cikin wannan sabulun, sai ka kara dake shi sosai. Idan ka dake shi dukkansu ya haɗu, sannan idan ka dake shi sosai ka kara kwaɓa su, dukkansu sun haɗu da baki ɗaya, sannan sai ka zuba shi a cikin farin roba, sai ka dinga yin wanka da shi da safe kuma da daddare. In Allah ya so yadda, in dai sihiri ne ya hana harkokinka ya samu ci gaba, insha Allah wannan sirri zai warware kuma saka ringa samun alkhairai sosai. Kuma in dai harkokinka baya tafiya yadda ya kamata, insha Allah harkokinka zai buɗe, zai warware, zai buɗe, zaka ringa samun alkhairai in Allah ya so yadda. Wannan sirrin da Allah jama'a yi ƙoƙari aikata wannan sirrin. Na'am, domin idan mun saka sirri, idan muka ga mutane sun aikata shi, shine zai ke ƙara mana ƙarfin gwiwa inda za mu ƙara dinga ƙwaƙulo wasu manyan-manyan asirare ana sokowa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ban ya samu dace. Annan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a comment section ko a WhatsApp don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa sun amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sadi nasara. Duk wanda ya yi wannan aikin, Allah ban ya sa masa ijaba a cikinsa dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.